لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, a gaskiyar lamari wato zan fara ne da karin maganar Hausawa. Wai ɓarawo ne mata suka kama shi, ya gan shi a tsakiyar mata, shi kaɗai ne namiji. Sai aka ce, kai ɓarawo, ka ce wani abu wani ya ce, to me zan ce? To abin da ya sa na zaɓi in fara da wannan karin magana saboda kasancewar an sa mun mari kuma an ce in fita a guje. A lokacin da aka sa mun takunkumi kuma aka ce in yi magana, domin an riga an ɗaure jijiyoyi na ko ta ina, an kamanta ni da kamanni waɗanda Allah ya san ba nawa ba ne. Ni ba babban malami ba ne, abokin nan naku ne dai da kuka san shi. Sai dai na ji daɗin wani abu da ya maganan abin da ya shafi a na'urar zamani. Yanzu haka in kana Facebook, in dai kana da Facebook, in ka shiga Facebook ɗinka kai sacin ɗin sunana, za ka ga wannan karatun ana yin shi live a Facebook. Wannan ɗabi'an mu ce, Allah ne ya sanya muka hangi zuwan wannan lokaci, tuntuni muke ta ƙoƙarin yin amfani da kafan sadarwa. Dangane da karatun da za a yi kuwa, daɗi ya sa ni na ma kasa tunanin ta ina zan fara, saboda ko ina na waiga yanzu sai in ga wata fuska mai haske wacce take faranta min rai, wacce na santa na daɗe da tunanin ina zan ganta, sai ga shi yau na haɗu da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Har nake cewa wani, to ni ko za a nema mun ɗakin haya ne kawai. Taken karatun da za mu yi magana a kai shine ina mafita. Ka san kuwa aka ce ina mafita, to lallai an samu mashiga. Dan sai an shiga ake fita, dan sai an shiga cikin rugun tsimi har an manta hanya sannan ake neman ina mafita. Da haka idan za mu yi magana akan wannan, to ya kamata ne mu ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingantacce wanda al'imamul Bukhari da ashabu sunan sun rawaito shi daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk sallah a bayan tahiyar ƙarshe yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala tsari daga abubuwa huɗu. Abubuwa na huɗu. Abu na ɗaya, yakan nemi tsari, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama. Abu na biyu, wa a'udhu bika min azabi qabri. Sannan abu na uku, wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat. Abu na huɗu, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Waɗannan abubuwa guda huɗu manzon Allah sallallahu alaihi sallama kullum yana roƙon Allah a kowace sallah. Har ma malamai suka ce dole ne ga musulmi idan ya yi sallah ya yi wannan addu'a a tahiyar ƙarshe. Na ɗaya ya ce, Allah ka raba ni da azabar jahannama. Don Allah an baka son shiga wuta ka ce amin. Na biyu ya ce, Allah ka raba ni da azabar kabari. Yau ga ɗan uwanmu, muna zuwa nan wajen aka ce an kai wani ɗan uwanmu maƙocin wannan masallaci. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah muna roƙonka ka ɗauke masa azabar kabari. Ya Allah ka sada shi da aljanna. Abu na uku shine roƙon Allah akan fitinar rayuwa da ta mutuwa. Sannan na huɗu shine fitinar Masihin Dajjal. Wayannan guda biyu na farko ba su zan yi magana a kansu ba, saboda na san da yawa daga cikinmu kun fi ni sanin menene azabar jahannama, shi yasa ma kuke sallah. Kun fi ni sanin me azabar kabari, shi yasa kuke sallah. Amma wayannan guda biyu na ƙarshe, fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar Masihu Dajjal, wayannan abubuwa mutane sun yi sakaci da ma tunani a kansu, balle addu'o'i a kansu. Kuma gashi muna cikinsu. Ka je ka samo duk wanda ya fi mu tsufa a nan wajen kakaf, ka tambaye shi, zai gaya maka shi dai bai taɓa jin labari ba cewa ga wani abu ya zo an hana mutane sallah. Ko ka taɓa jin wanda ya ce ya san an taɓa yin haka? A kulle maka masallaci, a kulle maka kasuwa, a kulle ka a gida, da kai da hajiya kun zama ɗaya. Da kai kake kulle ta, yanzu kai ma an yi mai an kulle ka. Wanda ba musiba ce ta rayuwa ba, ba fitina ce ta rayuwa ba, mun ganta da idanmu kenan. Manzon Allah yana cewa mu roƙi Allah ya raba mu da fitinar rayuwa. ‘Yan uwa, fitinar rayuwa tana sa mutum yana da rai amma yana ganin kamar matacce ne shi. Tana sa mutum yana da rai amma ana ganin shi a cikin masu rai, ana ganin kamar gawa ce take tafiya da kafa. Fitinar rayuwa tana iya mai da uba ya zama ba uba ba, ‘ya'yanka su fi ƙarfinka. Fitinar rayuwa tana iya mai da namiji ya zama kaman Halima. Ka zo gidanka ba ka iya juya gidanka. Idan ka ce wa matarka ba ni ruwa in yi me? Ba ni ruwa in sha, sai ta ce ya tsinka nawa. Ka zo gida ka tambayi 'ya'yanka ina uwarku, su ce oho, mun ganta ta yi nan da wani mutum. Fitinar rayuwa duk na iya kawo wannan. To ashe tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu dinga roƙon Allah akan fitinar rayuwa, to ya kamata mu ci gaba da roƙon Allah ya raba mu da fitinar rayuwa. Abin da ya sa na fara gaya maka wannan, saboda kai da kanka ka sani, ba kuma za ka samu saɓani da wani mutum a arewacin Najeriya ba a yau idan aka ce maka arewa na cikin fitinar rayuwa. Saboda me? Kashe-kashe ya mana yawa. A lokacin da ba ma tsammanin ya faru sai yana faruwa. Dukkanmu nan, kowane ɗaya daga cikinmu, wallahi azim, idan ka tambaye shi yaya zuciyarsa take shekara 4 baya akan kashe-kashen da yake faruwa a arewa, zai ce maka ya amince da cewa, zuciyarsa ta amince da cewa ba za a kawo yau ana maganar kashe-kashe a Najeriya ba. Sannan bayan haka ga baƙin talauci da kullun ƙaruwa yake yi, yadda kasan ana rabawa gida-gida a ƙwanƙwasa wa mutum ƙofa a ce assalamu alaikum, in ya fito a ce ga naka kasan, yadda kasan haka ake raba talauci a arewa, haka abin yake faruwa. Sannan ga tsadar rayuwa.
Yau wannan ya tashi, gobe a ƙara wa wancan kuɗi. Yau wannan ya tashi, gobe a ƙara wa wancan kuɗi. Kuma kai samunka bai ƙaru ba. Hasali ma kana ɗarɗar dan a kowane lokaci ana iya ce maka kar ka fita kasuwa. Kuma ma ba za a tausaya maka ba. In aka ce kar ka fita ɗin ma, da za a ce Allah sarki, muna jin tausayin ka, da sauƙi. Sai an ce ma kar ka fita kasuwa, kana buɗe rediyo sai ka ji an ce wai an kawo maka, an raba muku biliyan kaza, kai kuma baka ga komai ba. Duk wannan fitina ce ta rayuwa. Amma inda abin yake da alaƙa tsakanin fitinar rayuwa da mutuwa shine, idan ka yi wasa waɗannan abubuwa za su raba ka da Allah. A? To an ce maka ga ciwo can yana zuwa, maimakon a ce maka maza maza tafi masallaci ka roƙi Allah ya tsare ka, sai a ce maka ai a masallacin ne ake ɗaukan ciwon. Ba shine ma'anar rufe masallaci ba? Amma sai a je taron shashanci sai a haɗu. In an je jihar, ya sunanta ma? To kaji ɗaya, an je jihar Edo, an je an taru taron siyasa cunkus. Ba a tsoron wannan cuta. Kuma a cikin taron siyasan nan akwai gwamnoni waɗanda suka rantse cewa idan kai sallar jam'i suka kama ka sai sun ɗaure ka saboda kar ka yaɗa cuta. Amma ga su a cikin irin wannan taro babu maganan yaɗa cuta. Kaga wannan an kusan ma an raina Allah ne, sannan an raina tunanin talaka. To wannan kuma shine alaƙar musibar rayuwa da mutuwa da fitinar dujjal. Shi dujjal in ya tashi bayyana, kafin ya bayyana komai zai rikici. Daga cikin alamomin dujjal, zai iya sanya ciwo a lokacin da ya ga dama, zai iya warkarwa a lokacin da ya da ya ga dama. Duk duniya an yadda da cewa akwai tuhuma mai ƙarfi akan ciwon sida, wato HIV. Ƙirƙirarsa aka yi, aka jefa wa mutane, ya zama fitina. Sannan yanzu duniya tana ta tambayoyi akan wai menene COVID-19 ɗin nan ne kam. In ka kalli yadda siyasar duniya take tafiya a cikinsa, za ka gane cewa lallai maganar ciwon nan, to wasu sun fake da shi ne suna cimma wasu burace-buracensu. Babban misali shine abin da na gaya ma ɗazu. Shugabanninku da ya kamata su tausaya muku, sai su rufe muku kasuwa, su ce ko za ku mutu da yunwa ba za a buɗe kasuwar ba saboda kar ku yaɗa cuta. Amma sai su je taron siyasa su haɗu, ba abin da ya faru. Wani lokaci ma taron ƙwallo ko table tennis ko wani abin banza sai su yi. Kaga wannan ya nuna akwai lauje a cikin naɗi kenan. Don haka tambayar da take zuciyar kowane ɗan arewa ko kuma kowane ɗan Najeriya ko kuma alal aƙalla kowane musulmi a duniya a yau shine, wai ina ne mafita ne akan abubuwan da suke faruwa da mu musulmai a duniya? Yau za ka yadda da ni in na ce maka babu rai mai arhan kisa a duniyan nan kamar na musulmi. Makircin dujal ya kai ga matsayar da wai ba ma za a turo wanda ba musulmi bai kashe ka, a'a, musulmi ne zai kashe ka kuma ya yi kabbara, saboda tsabar iya makirci na Yahudu. Yau idan ka dubi jihar Zamfara, wane ne ya hana mutanen Zamfara zama lafiya ne? Wane ne? Musulmai ne. Wane ne ya hana jihar Borno zama lafiya? Wane ne ya hana jihar Katsina zama lafiya? Sannan idan ka duba harkar tsaro gaba ɗayanta, daga shugaban sama har zuwa na ƙasa har na tsakiya, su wane ne?
To me yake faruwa kenan? Tsabar makirci ce, makircin kuwa yana faruwa ne ta hanya ɗaya. Hanyar nan kuwa ita ce a sanya muku tunani jabu akan addininku. Domin babu wanda yake zai iya ja da ni idan na ce maka jabin tunani aka ba wa 'yan Boko Haram, shi yasa suke yin kabbara suke yanka iyayensu, shi yasa suke yin kabbara suke kona gidajensu, shi yasa suke yin kabbara suke kona garuruwansu, shi yasa suke yin kabbara suke kashe musulmai, shi yasa mutum zai ɗaura jigidar bom ya shigo masallaci ya yi kabbara, ko da masallacin gaba ɗaya za su mutu gaba ɗaya. Ana sallah, shi ya yi kabbara ya zo jihadi. Ba jabin karantarwa ba ne wannan? Jabin karantarwa ne. To sai ka lura da wata ƙa'ida guda. Ƙa'idar ita ce, duk wanda zai ɓadda kai ba zai ce maka malam salamu alaikum zo in ɓadda kai ba. Ko shaidan ba zai ce maka na zo ɓadda kai ba. Da ya je wajen su Annabi Adamu a gidan aljanna, yana so ya fidda su daga gidan aljanna, me ya musu? Wa qasama huma inni lakuma laminan nasihin. Ya dinga rantse musu cewa wallahi nasiha nake muku. To kaga da nasiha aka rikita mu, aka raba mu da Allah a lokacin da muke bukatan shi. Wane lokaci ne muka fi bukatan Allah? Lokacin da duniyar mu ta rikice, a lokacin mun fi bukatan wa? Allah. To ka koma ka ga lokacin da bama-bamai suka dinga tashi a cikinmu, matsaloli suka yi yawa a cikinmu, ina aka mai da mu? Da wa'azi da tunatarwa da nasiha aka ɗauke mu aka mayar da zukatanmu jikin siyasa. Aka ce ba mai cetonmu sai jam'iyya kaza, ba mai kuɓutar da mu sai wani ɗan siyasa kaza. Wannan shine matsalar da ta same mu, abubuwa suka rikice mana. A wancan lokaci da Allah ya tunatar da mu malamai, da Allah ya kaddara mana mu malamai mun tuna girman Allah, mun dawo mun yi ta gaya muku cewa zaɓe wannan wata larura ce ta zaman duniya ta ƙasa, kasancewar kaɗan ƙasa, ka je ka cire haƙƙin ƙasa ka zaɓi wanda kake so. Amma gyaran Najeriya yana hannun wa? Tsaro yana hannun wa? Arziki yana hannun wa? Jin daɗi yana hannun wa? Walwala tana hannun wa? Da shi kenan sai ka je ka jefa ƙuri'a taka kai tafiyarka, ba abin rigima a ciki. Ma sai aka rikita ka aka ce maka ai kawai shine jihadi, zaka ka je kawai ka mutu ma a wajen ba wata matsala. Yanzu don Allah da a ce a cikinmu na akwai wanda ya mutu ya dawo a lokacin zaɓe ya mutu aka dawo da shi, yanzu inda zai yi a tambaye shi a ce wannan halin da ake ciki, mutuwar da kai saboda wannan halin da ake, zai ji daɗi? Ban ji ba. Ba zai ji daɗi ba. Bai kai a mutu ba. Wannan da yanayin da muke ciki, wallahi ko dungure maka kai bai kai a yi ba. Don ba wani abu sabo da ya faru na ci gaban addini, ba wani abu sabo da ya faru na tsare mutuncinka. Nan kuma ba muna ce maka zaɓe matsala ce ba ce, a'a, zaɓe ba matsala ba ce. Zaɓe idan aka yi shi a matsayin neman gyaran ƙasa, neman ciyar da ƙasa gaba, kyakkyawan tsammani akan cewa wane ya fi wane iyawa, wannan ba matsala ba ce. Amma ka ce mun wanda ya ce dan me zan ce wane bai iya ba, sai a buge shi, sai a zage shi, sai a ci mutuncin shi, sai a kafurta shi, sai a gan shi wani bambara kwai. Da wannan kuma zaɓen ya zama mana bala'i. Domin tun muna karatu a cikin Ahalari aka ce mana wa an yuhibba Ya yi ƙauna saboda Allah, ya yi ƙiyayya saboda Allah, ya yarda saboda Allah, ya yi fushi saboda Allah. Wa'annan jam'iyyu gaba ɗayansu na Najeriya jam'iyyun larura ne. Shi yasa idan ka dubi sama ka kalli mai, in ka samu mai kallon gabas a sama, na biyunsa kuma sai ka game aljihun baya, ko ba ka bane? Na gaban kulya, ko ba ka bane? So da haka kaga kenan larurar da ta haɗa su tare, to ita ce larurar da za ta sa in zauna da maƙocina lafiya. Su larura ta ba su dama in sun yi jam'iyya su tafi da wanda ba musulmi ba. To wannan larurar ta fi girma a maƙocinka. Kada ka rena maƙocinka saboda shi bai fahimci ɗan takararka ba. Ya je ya yi, ku bani aran sunayen jam'iyyun na, kasan ni kunyansu ma nake ji. To shi ya yi APC, kai ka yi Panadol, shi kenan, ba wata magana. Wannan ya yi Extra, ba shi kenan ba? Me a ciki? Ba wata. Wallahi azim na taɓa faɗa na ce wallahi azim idan Umar ɗan Khaɗɗabi, inda Allah tabaraka ta'ala zai dawo da shi radiyallahu anhu, ya shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyoyin, to duk 'yan demokuraɗiyya ne. In dai a tsarin da waɗannan jam'iyyoyin suke ne yake, to demokuraɗiyya ce, ba wani abu bane, ba musulunci bane. Saboda ka'idar demokuraɗiyya ba za a ma rijista ba sai ka yadda cewa ba bambancin addini. To kaga idan kai rijistan jam'iyya a ba bambancin addini, ka zo ka buga posta na yadda zan zaɓe ka, maƙoci na ya ɗauki postar wancan wanda shi ma ya yadda ba bambancin addini, sai maƙoci na ya ɗau jam'iyyarsa, ni na ɗau jam'iyyarka, in muka yi faɗa da junanmu ba mu da hankali. Yanzu a cikin wannan mutumin da ya rasu, suwaye suka kai shi? Maƙotan shi musulmai, ko a wace jam'iyya yake, su ɗin ne dai maƙota. Saboda haka kar ku ɓata maƙotakar ku akan siyasa, kar ku raba masallacinku akan siyasa. Idan ma kuna da wayo, to 'yan masallacinku in aka yi jam'iyyu masu ƙarfi guda biyu ko uku, to ku rarrabu ku shiga duka. Wayannan su shiga wancan, wayannan su shiga, tunda harkar duk ta ɗebowa ce, in an ɗebo watakila to harka kenan. Ai gaskiyar magana kenan, duk harkar ta ɗebowa ce, ina ne ba a ɗiba ne kam? Daka mafita a gare mu shine mu ajiye siyasan nan a matsayin larurar rayuwa, mu riƙe addininmu shine farko. Babu wani abu da ya kai addinin nan, sannan kuma babu wani abu da zai canja tsarin addinin nan. Addinin nan ya riga ya cika. Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tun daga wannan ranan addini ya zama cikakke. Saboda haka duk wata siyasa da ta zo, matsala ce ta tona bohol ko ta sanya lantarki. In kana son bohol a gidanka, za ka zo wajen liman ne? Ina za ka je? Wajen wanda ya iya tona bohol. In an yi sa'a ka samu masu tona bohol guda biyu, wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, ka ba wa wanda yake musulmi saboda ka fi sabawa da shi, saboda ka fi kaza da kaza da kaza. Wannan kuma bai hana wanda ya ba wa wancan tonan bohol don yana tunanin ya fi wannan musulmin iya tonawa ya zama shi kuma arne ne ba. Kasuwanci ne. Harkar Najeriya harka ce ta duniya. Tsagwaranta yadda ka san sayan magi haka maganar take. Ba wani wanda zai fito ya fita daga wannan tsarin nasu na demokuraɗiyya ya ma tsarin musulunci, wallahi bai isa ba. Shi ko shi yana so ba zai iya ba. Komai gaskiyar shi za a kwashe dukiyar ƙasa yana gyangyaɗi. Baya faruwa ne? Shi yake faruwa yanzu.
Domin maganar jagoranci ba kawai tsabar gaskiya take buƙata ba, maganar shugabanci ba tsabar gaskiya take buƙata ba. Shekara 1000 baya an yi daular musulunci a Spain. Akwai wanda ya san Spain ko? Ina neman wanda ya san Spain. A ina take? Europe ko? To an yi daular musulunci a wajen. In ka san Spain, akwai Cordoba ko? A cikin ƙasar Spain. To Cordoba ita ce cibiyar musulunci a wajen. Ƙarshen halifan musulunci sunan shi Hisham. Abin da aka masa shine an yi amfani da kasancewar lokacin da aka baban shi ya mutu, aka ce shine mai jiran gado, yana ɗan ƙarami, sai aka samu wani mai wayo ya je ya lallaɓe uwar, ya zama shi yake mulkin da sunan wannan halifan. Har halifan nan ya girma, an tsare shi a wani waje, ba wanda ya san inda yake, baya ganin kowa, ba mai ganin shi. An tara masa mata da duk abin da yake so, amma dai ba dama ya fita. Masu tsaron fada ga baki ɗayansu ba tsaron fada suke kar ai wani abu ba, a tsaron shi suke yi kar ya fita, kar duniya ta gan shi ta san yana nan da rai ko yana da wayo ko yana da kaza da kaza. Shi kuma wancan yana can yana ta kafa daularsa. Sai da aka shekara 27 ana mulki, tun yana ƙarami har ya balaga, ya balagan kuma ba dama, ba abin da zai iya yi, saboda an riga an mamaye fadar gaba ɗayanta da waɗanda shi bai isa ya ce musu komai ba. Sai dai kawai a zo a kawo masa takarda a ce a nan za ka sa hannu. Ina gaya ma daular musulunci fa, balle yanzu duk gaskiyar mutum akwai wanda ya fi shi wayo. Sai ku kawo mai gaskiyar, sai a kawo a kewaye shi da masu wayo. To yaya? Yanzu an samu matsala. Amma da tuntuni kun rako shi da Allah, shi ma ya zo da Allah. Shi ma da aka ce masa babu mai iya gyaran Najeriya, sai ya ce sai Allah. Ni dai kun yi min kyakkyawan zato, ina roƙon Allah ya taimake ni, wallahi da ya ci nasara. Duk mai wayan in ya zo, sai Allah ya mai da wayan nasa wauta. Domin da ka ce wa Allah ka san hanya, bata za ka yi. Daka mafita a gare mu shine mu dawo mu koma wajen Allah. Fafirru ila Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Wala taj'alu ma Allahi ilahan akhara. Kuma kada mu sanya wani tare da Allah, mu ce Allah yana iya kawo matsala, wani na iya kawar da ita. A'a, duka na Allah ne. Abubuwa sun faru a ƙasan nan waɗanda idan yanzu ba mu farka ba, to har abada ba za mu farka ba. Yanzu dai maganar abinci yanzu ake a ƙasan nan. Abinci yanzu a ƙasan nan tashin goron zabi yake. To ba mu san ina zai tsaya ba. Sannan babu wani tunani wanda zai iya gyara wannan in ba Allah ba. Domin kaga dai boda a kulle take, shigo da abinci ba zai yiwu ba ta ƙasa. Daka abincin nan zai ta tashi. Noman da ake gadara da shi, an hana mutanen noma. Mutane ba sa noma, sai da zaman lafiya za su yi noma. Duk wanda ya san yankin Batsari na jihar Katsina ya san abin da yake faruwa a wajen. Kuma dukkan alamu sun nuna ba abin da za a iya yi nan da 'yan shekara 2. Daka mafita ita ce mu koma ga Allah, mu tsaya mu ta roƙon Allah. Su waɗannan shugabanni, duk mai hankali baya son a ji kunya, ya fi son su ci nasara. So da haka yaya za a yi Sai mun taimaka musu da addu'o'i su gane inda za su kamo, domin rasa ganewa suka yi. Ɗauki misali da tsarin noma. Manufa ce mai kyau gwamnatin ku ta ce ku noma abincin da za ku ci, manufa ce mai kyau. Amma a saninmu a tarihin duniya, a saninmu musamman in kana magana ta hanyar imani, wanda ya fara yin tsarin noma shine Annabi Yusuf. Shine ya fara tsara tsari na noma mai kyau wanda za a ci nasara, shine ku noma ku tara tuku, sannan duk abin da zai biyo baya kuna da ajiyayye. Da wannan tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa aka yi, da an ci nasara. Saboda haka mafita ita ce mu koma ga Allah. Komawa ga Allah ta hanyar gyaran tarbiyyarmu. Yau ban san yanayin garin nan ba da kwa, don na bar shi wajen shekaru kusan 20 lokacin da na zauna a Dakwa, na zauna a Dakwa yauwa. To a wannan lokaci zuwa yanzu an samu sauyi. To amma yanzu nake so mu kalli Dakwa. Wane ne yake da tabbas na cewa yana jin daɗin yanayin tarbiyyar 'ya'yanmu yadda take tasowa? Babu. Kaga ban san yanayin da ake ciki ba, amma lura da yadda abubuwa suke faruwa a duk inda muka taru, tarbiyyarmu yau ta rikici. 'Ya'yanmu ne za ka gansu, namiji ka gan shi da wani abu, shin kitso ne aka yi ko ko yaya aka yi ne, kan ya zama wani duguzaza. Sannan ka gan shi yana tafiya wando a rabin duwawu. Namiji baya faruwa. Sannan kuma ire-irensu suna shiga cikin matanku. Sannan ka ga ya mace budurwa wacce take zuwa makarantar islamiyya kuma yadda ka san fuskarta ta koma kaman koɗaɗɗiyar atamfa. Wai ita wai tana bleaching ne, wai tana ƙara haske ne, wai so take ta zama baturiya. Baya faruwa. To ire-iren waɗannan in aka ɗauka, ɗauki misali da abin da mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ya yi bayani a kai dangane da tsaro. Ya ce ana ta faɗan dalilai, amma su abin da suka gano babban dalilin da ya sa aka kasa cin nasara shine ƙwayoyi da suke shigowa ƙasar nan, miyagun ƙwayoyi. Yau shaye-shaye ya yi yawa a cikinmu. Mutane za ka ga suna shan abubuwa masu bugarwa yadda ka san kana shan me. So da aka kaga kenan ashe dole ne mu yi ƙoƙari mu dawo kan tsarin tarbiyya. Rashin tarbiyya ya sa ka samu Boko Haram ta sami gindin zama, 'yan bindiga daɗi, 'yan satan shanu, 'yan menene suka samu gindin zama. Saboda me? Ba tarbiyya. Me yake rusa tarbiyyar nan tamu ne? Mun fahimci addini a rikice, a rigingine muka fahimci maganar aure. Ha? Saboda me? Malam zai zo ya fassara maka fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Har ma ka ga a cikinmu ne za ka ga mutum yana tinƙaho, yana gadaran yana da mata huɗu waɗanda baya iya musu komai.
Gaskiya ne.
Ya zo cikin mutane a teburin mai shayi yana haba da Allah, waye zai zauna da mata ɗaya? Sai ka ce fasto. Sannan kuma sai ce mai indomi, mai shayi soya mun.
Ko mai mace ɗaya aminin goro, sannan ya ce mai shayi soya mun kwai guda uku. Kana da mata huɗu ka zo kana cin kwai akan titi. Ina na matan? Babu. Mutum yana gadara yana da mata huɗu, ya kai ƙarfe 12 a gindin teburin mai shayi bai shiga gida ba. Me ya faru? Kana da mata huɗu ka kai ƙarfe 12 a wajen mai shayi, me ya faru? Akwai abin da ya faru. Wannan ya sa sai muna ta haihuwan 'ya'yan da ba mu san aina suke kwana ba. Ba mu san me suke ci ba, ba mu san aina suke kwana ba, ba mu san aina suke wuni ba. Yau idan aka kwashe, wata rana na taba faɗa wani da ya zo daga EU akan maganan almajiranci, ya zo ya same ni a ofis muna magana, bature ne, ya za a yi maganin almajiranci? Na ce wayan na almajiran da kake gani akan titi ba su ne matsalanmu ba. Don idan ka kwashe su a yau, ka kwashe su gaba ɗaya, to ka ba da shekara 5 za ka ga wasu a kan titin. Ai ba su ne matsalar ba, ai haihuwarsu muke yi. Kuma kar ka ɗauka wai almajirancin nan da ake yi, baran nan da kaga ana yi, kar ka ɗauka cewa wai imani ne ya sa ake yi. Ba imani ba ne, ba da alaƙa da imani. Ko kuma kar ka ɗauka karatun ƙur'ani ne ya sa ake yi. A'a, da ne lokacin da muka yi bara, ni na yi bara, lokacin da muka yi, mun yi shi ne a matsayin neman albarka. Ana ganin in kai karatu, kai bara ka ci abinci, kai karatu, za ka samu albarka. Ba ruwanmu da neman kuɗi a lokacin, kawai ƙanzan tuwo muke nema, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwadago muka samu ci zami, ba ruwanmu. To amma yanzu kaga almajiri da kwano a ƙofar sinima, a ƙofar gidan kallo, ka ce min wai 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 abinci yake nema a ƙofar gidan giya, a kaza da kaza. Abin da yake kawowa gujewa responsibility ne, gujewa ɗawainiya ce. Mutum ne ya yadda ya auri mata da yawa, amma ba zai iya haihuwa ya kula da 'ya'yan ba, bai da ƙwaƙƙwarar sana'ar da zai kula da 'ya'yan nan. Sannan idan an ce masa ana iya rage aiwa, ya ce ah, Yahudawa. To yanzu da kai da za ka haifi ɗaka yadda shi akan titi, da ba Yahudewa ya fi ɗan dama-dama ma, domin kai kake haifa wa ba Yahudan abin da zai kashe mu da shi. So da haka sai mun dawo mun duba, mun yi nazari akan tarbiya. Ba za mu iya yin nazari akan tarbiya ba sai mun gyara ɗakunan aurenmu. Ba za mu iya gyara ɗakunan aurenmu ba sai mun cire son zuciya akan maganan aure. Shari'a ba ta ce wai kowa ko wai sunna ne kowa ya auri mata biyu, wannan ba gaskiya ba ne, shari'a ba ta faɗa haka ba. Ka je ka koma cikin rayuwar sahabbai ka duba waɗanda aka saukar da ayoyin a gabansu, manzon Allah ya karantar da su, mata nawa suke da shi? Umar ɗan Khaɗɗabi mata nawa yake da shi? Abubakar mata nawa yake da shi? Usmanu mata nawa yake da shi? Aliyu fa? Yaya aka yi mu muka fi su fahimtar aure? Za ka ce mun ai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya auri mata nawa? A ba haka ba ne. Ha? Ban ji ba. 13 ko 14. Ya mutu dai ya bar tara. Ko? To kai da kake neman kaɗa kanka da auren manzon Allah, shi matan nasa na tamore ne? Duk ciki budurwa nawa ce a ciki? To kai kuma ɗan tamore. Da kaga yarinya mazauninta ya fara rawa, Hantsarta ta cika, ce alagata wala zan yi jihadi. Jihadi ko jidali? Kar ma a ce kuna zaune kawai a ga wata mai ɗan haske ta zo ta musulunta, shi ke ɗaya ce shi ai zai yi jihadi. Saboda tsabar rashin kulawa, idan aka auri irin waɗannan, in aka suka haifi 'ya'ya biyu uku, sai kuma su koma ruwa, kuma su koma da yaran. Guda nawa muka gani irin waɗannan? In azalimi ne, alaga ta wala. Ai sai mu mun daina zalunci. Kamata kunu yi walla alaikum, kamar yadda kuke haka za a ba ku shugabanci. Dole ne in kuna shi Allah kashin dankali fa yake yi. Idan ku na ƙwarai ne, sai Allah ya ɗauko ƙatoton na ƙwarai ya ɗora muku. Idan kuka zama azzalimai, sai Allah ya ɗauko ƙatoton azzalimi ya ɗora muku. In kuka ce ba kwa so ma, a'a, kun gano ga wani can mai adalci, to in Allah ya kawo shi sai ya kewaye shi da manya-manyan azzalumai, sai su yi ta masa. So da halinku ne. Ai da mun ɗauka cewa duk za a kama su, a mammatse su, a ƙwato duk abin da suka ɗiba, daga kan ƙaramin darekto har zuwa tsohon shugaban ƙasa, dukansu mun ɗauka za a yayyanka su, a kwashe kuɗin a kawo mana, muna zaune mu ci gaba da aure. Alaga ta walai, ka san ita gaskiya wato dole ne ya yi mata ta basokoce. Ka san shi basokoce bai ɓoyo, shi tsakani ga Allah ke haɗi. Wai aka ce an zo ana tafiya da mota, sai aka ce akwai 'yan fashi a gaba, sai aka ce to a tattara kuɗi a ba wa direba ya ɓoye. Aka tattara kuɗi aka ba wa direba, direba ya ɗaga taya ya sa kuɗi. Aka zo aka tsare su, aka ce ina kuɗi? Kowa ya zazzara ido. Sai suka ga sakwace, suka ce na Shehu dan gaskiya an ka yi ku, ina kuɗi? Ya ce walla suna nan ga direba, shi kuma ya daɗe su ga taya. To kaga da haka yanzu Najeriya abin da take buƙata kenan, a tsaya a gaya mana gaskiya tsagwaranta. Gyaran Najeriya ba zai samu ba sai ɗan arewa ya waye, sai ɗan arewa ya gyara, sai ɗan arewa ya tashi daga zama ƙidaya ya koma mutum. A siyasa ƙidaya ba ta cin ribar siyasa, mutane ke cin ribar siyasa. Muku 'yan arewa mun zama ƙidaya, wai amfaninmu shine duk shekara 4 sai a zo a ƙirga mu, bayan shekara 4 a sake dawowa a ƙirga mu. Mu amfaninmu kenan. Wasu su ta cin amfanin siyasa, mu ana ƙirga mu. To ai ba zai yiwu a dinga ƙirga mu har muna gadara da yawa wasu su dinga cin amfani ba. Sai wannan kuma ba za a daina shi ba sai lokacin da muka waye. Sai mun dawo mun daina zaɓe wai dan ɗan garinmu ne. Ha? Babu maganan ɗan garinku, sai ka fara zaɓe akan wanda zai amfanar da kai. Waye ya san matsalarka kuma ya zai iya magance ta, to shine abin zaɓe. Amma wai kawai dan ya iya yaren ku, to me magana yare a ciki? Ai ba magana yare ba ce, magana ce ta wane ne zai iya fitar da kai daga matsala. To idan arewa ba mu farka mun dawo muna laliban waye zai fitar da mu daga matsala ba, to ba za mu ci ribar siyasa ba. Ita kuma siyasa harka ce wacce take abin da ake so da ita shine shi shugaban ya yadda da cewa Allah ya ɗora masa haƙƙi Na ya adalci ma kowa. Sannan idan mun lura da maganan matsalolinmu, akwai magana ta rashin zuciya. Yau ka duba wani abu guda, idan ka tashi za ka ƙirga manya-manyan hanyoyi, shagunan da suke bakin manya-manyan hanyoyi, sai ka ga mafi yawa ba namu ba ne. Sana'o'i sai ga mafi yawa ba namu ba ne. Me yasa? Ba mu da zuciya. Kuma ba gadon wannan rashin zuciyar muka yi ba, koya muka yi. Kakanninmu, idan ka tashi daga nan har Central Africa za ka ga Hausa Fulani. Daga nan har Sudan za ka ga Hausa Fulani. Idan ka je ƙasashen Ibo za ga manya-manyan wurare, ko da yanzu babu mu a ciki, kakanninmu suka kafa. Ɗauki garin Anacha, kakanninmu suka kafa manya-manyan unguwannin Anacha. Ka duba Fegi, in ka san Anacha, akwai gurin da ake kiran shi Fegi. Duk inda ka je a Fegi, layin duk da ka bi za ka ga an ce Kano Road, Katsina Road, Bida Road, kaza da kaza. Amma yau ba kowa a ciki. Me yasa? Kakanninmu suna da kishi, suna da zuciya na tafiya nema kuma su je su yi gaskiya. Ni na sani, ba gaya min aka yi ba, na yi lokacin da za ka ga wanda ba musulmi ba ya taho cikin dare ya yi sallama da kakanninmu da iyayenmu, "Ga kuɗina, don Allah ka ajiye mun amana." Mu mun gani da idonmu lokacin da kakanninmu suna da gaskiya, suna da riƙon amana. Amma yanzu mun samu matsala. Yanzu kana cewa mutum wallahi ta ce comot, tsakani da Allah. Da ko idan in ka ce wallahi shikenan, sai sun yadda a baka kawai amana, sun san ba za ka ci ba tun da ka ce wallahi. Da a ƙasan nan ba wai Alƙur'ani ba, ba Alƙur'ani ba, 'yan uwa, ka rubuta shirme da ajami, kai ko ashar ka rubuta da ajami, baƙaƙen Larabci, ka ɗora kuɗi ka ajiye a ƙasan nan a kan titi, ya fi ƙarfin wanda ba musulmi ba, 'yan uwa. Saboda me? Yana tsoron Alƙur'ani. Carbi wannan tsoron shida suke ji. Amma yanzu muna da daraja mu kanmu, masallacinmu na da daraja, Alƙur'anin na da daraja a idansu. Me yasa? Saboda mun zo mun zama marasa gaskiya, babu bambanci tsakaninmu da su a wajen rashin gaskiya da saɓan Allah. Wataƙila in aka yi wasa ma sai su zo su wuce mu a yanzu. Me yasa kaga suna iya haɗaka su yi kasuwanci? Wannan yana aikin ofis, yana samo kuɗi yana ba wa wannan, yana zaune a shago yana kasuwanci, yana juyawa, suna raba riba. Muku yanzu ka ɗau kuɗi ka ba wa mutum, ba sai ya canja gari ba, ya canja layin waya. Ni na taɓa gani da idona mutumin da tun lokacin miliyan na miliyan aka ya zo ya ce a bashi taimako, a taimaka masa, a bashi jari. Aka ce nawa yake so? Ya ce miliyan 1. A wata nawa za ka biya? A wata 6. Aka rubuta yarjejeniya, aka bashi miliyan 1, ya je ya juya ya dawo da miliyan 1. Ba sake ganin shi ba sai bayan wata 8. Kasan da ya zo, mai zo yi? Ba ya dawo da kuɗi ba ne fa. Ya zo a taimake shi, ya yi jihadi da kuɗin nan, ya musuluntar da wata, ya yi aure, yanzu ta haihu, a taimaka mishi da rago. Saboda tsabar imani.
To a irin wannan yanayi shine kake ganin za mu samu mafita idan ba mu canja ba? Sai mun canja, mun zama masu gaskiya. Addini ba kalmomi ba ne da ake faɗa. Musulunci ba kalmomi ne da ake faɗa babu aiki ba. Musulunci manufofi ne da aiki. Mai ta cewa muna da imani, amma kuma imanin nan ya kasa zama imani. Me yasa Alƙur'ani in ya ce illal ladhina amanu ko innal ladhina amanu, duk inda ya faɗa sai ya ce me? Wa amilu salihat. Lokaci yayi? Wa amilu salihati, kaga sai a ce ya aikata ayyukan ƙwarai.
Yan agaji ne suke haka ne.
Yanzu kar ka tsaya, yau ina faɗa a wani shiri da na yake yi Bakin Zare, nake cewa in an ce wa al'amalus salihat, al'amalus salihat, kar ka tsaya kana neman dogon tafsiri menene aikin ƙwarai, don sai su baka ka'ida buɗaɗɗiya, sai su ce maka aiki da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka dawo cikin al'umma ka tambaya me aikin ƙwarai. In ka tashi tambaya, je ka ka nemi maraya wanda ubansa ya mutu, ya rasa abinci, ya rasa kuɗin makaranta, ka tambaye shi menene aikin ƙwarai. Sai ya ce a sani a makaranta a ban abinci. Ba haka ba? To ka je mana gurin 'yan gudun hijira da ke Borno, ka tambaye su me aikin ƙwarai. Za su ce maka a maida mu gidajenmu, mu ma mu koma gidaje mu zauna kamar mutane. Abinda suke so shine aikin ƙwarai. To ka tambayi kanka, idan da mu musulman arewacin Najeriya za mu tafi kam ɗin Maiduguri, kowane gida, kowane family, kowane iyali ya ɗauko mutum ɗaya, wani ma zai samu, wani ma zai san an yi, duk ba za su ƙare ba.
Wallahi kare tas.
To amma sai ƙaryar imani, muna da imani, 'yan uwanmu sun shekara nawa, kusan 10 a titi suna gudun hijira. Kuma abin bakin ciki, in ka je ka nemi ƙungiyoyi ma da suke kawo taimako, suke kawo ɗauki ɗin, duk na kafiran ne. Wata Red Cross, wata wane ne, su ne suke kai. Sai an yi magana mu ce ai su munafukai ne. Ah, to mu zo mi ko ba dan Allah ba, ko dan riya musulmai, mu je mu kwashe wannan yan gudun hijiran mana. Amma ina, sai a ce dukkan kaskanci yana tare da mu, kuma ba ma tunani ma akan wannan. Babban inda muka kware shine gadarar imani da gadarar tsarki. Ka dinga nuna min kai mai tsarki ne, ina tsarkin naka? Wani malami yana huɗuba a Aksa, Almasjidul Aksa, masallacin Palestine, ya ce wallahi da za a samu musulmai uku masu imani na irin waɗanda suka je yaƙin Badar, to da Juma'a mai zuwa wannan masallacin ya dawo hannun musulmai. Wallahi da za mu samu masu imani guda uku irin na sahabbai, na gaya ma da arewa ta gyaru. Imaninmu ne ya yi rauni, yan uwa. Ka duba yadda ake sallah ana haɗa sau, kafin ma corona ta zo ta ce wai a ware, ka ji wai a ware sahu. Wai liman ya ce sahu ai ku yi haƙuri a wawware, ba a daidaita ba. Daɗi ake cewa a daidaita sahu. Wani limami a Kaduna ya ce a daidaita sahu, aka kulle shi. To ka duba, ana daidaita sahu, ka haɗa ƙafa da mutum, amma zuciyarsa yana tunanin ya za a yi A gama sallar ya cici maka. Ha? Muna sallah da zuciya ɗaya ne? Muna da haɗin kai da san juna da ƙaunar junar da za mu iya taimakon kanmu? Yanzu mutum ɗaya daga cikinmu a nan da kwa a nan masallacin, mutum ɗaya a ce daga cikinmu wani abu ya faru da shi, shikenan. In jarinsa ne ya karye, ya karye kenan har abada. In ciwo ne ya kama shi, shikenan. Shi yasa mabarata suka yi yawa a cikinmu, masu bayarwa sun yi kaɗan. Dole sai mun dawo kan tsari, 'yan uwa. Mu daina kallon wai 'yan siyasa ko gwamnati za ta mana wani abu. A'a, mu dawo mumuwa kanmu, mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, mu tausaya wa matanmu, mu taimaka wa junanmu, mu ƙara danƙon zumunci. Alƙur'ani yana faɗan innamal mu'minuna me ikwatun, muminai 'yan uwan juna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama in ya tashi kwatanta yadda muminai suke, sai ya nuna kaman gini ne wanda wani yana ƙarfafa wani. Haka muminai ya kamata mu zama. Yau a duniya yaya muke? Yanzu dubi abin da ya faru a Lebanon. Abubuwa suka fashe, mutane, ɗaruruwan mutane, goman mutane suka mutu, ɗaruruwa suka ji ciwo, dukiyoyi sun lalace, mutane sun ɓata, ba a san inda suke ba. Amma idan irin wannan ya faru a duniya, sai ka ji ƙasar farko da za ta fara ba da taimako, sai ka ji ba ƙasar musulmai ba ce. Dole ne sai mun tashi tsaye mun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kai inda wato bai kai addinin nan inda ya kai ba sai ta hanyar karantarwar da yawa sahabbai suka zama tsintsiya maɗaurinta ɗaya. Yau ku duba wani abu guda. Muna maganar rayuka da Boko Haram suka talankwame, amma ba mu cika waiwayawa baya mun ga kafin Boko Haram ba. Kafin zuwan Boko Haram ai an yi maganar shari'a a ƙasar nan, haka ne? Zai yi wuya ka samu musulmai cikin taro kamar irin wannan, ka samu mutum ɗaya, sai ka yi sa'a, wanda bai yi kururuwar cewa yana son wannan shari'a ta tabbata ba. An yi haka ko ba a yi ba? Me ya faru? Yanzu ina shari'ar? To in kana so ka gane cewa akwai abin da ya kamata mu tambaya, akwai tambayoyi da ya kamata mu wa kanmu, sai ka tambaya, wai wace jiha ce aka yi yunkurin shari'ar nan? To yanzu in aka ce ka ƙirga jihohi uku waɗanda ba a zaman lafiya, ba zai yiwu a zauna lafiya ba a arewacin Najeriya, zai yiwu ka cire Zamfara kuwa? Wai ba ma ganin fitinin nan suna da alaƙa da wancan abun? Mun yaudari kanmu. Idan baka fahimce ni ba, ka yi haƙuri, ka daure, ka sha ruwa. Ka gani, idan aka ce ga abinci nan an zuba maka, ga naka nan, ga nawa, ga na wannan, amma kuma ga sabuwar tukunya nan an ɗora, amma bata dahu ba, sai ka ce kai na gabanka da aka baka ɗin nan ba shi kake so ba, saboda kana da haƙƙi akan wancan na cikin tukunya, don haka dole a ɗebo maka shi yanzu.
Dan Allah, da za ka yi haka, shin ka nemi fitina ko ka nemi zaman lafiya? To mu dawo mu duba. An yadda mana mu yi shari'ar Alƙur'ani a ciniki da aure da rabon gado, amma ban da abin da ya shafi hudud. Dan Allah, muna bin shari'ar Allah a zamantakewan aurenmu? In ma baka san ansa ba, ka yi tambaya. A da kwaɗin nan wane ne ya san, ko a masallacin nan wane ne ya san mutumin da ya saki matar shi akan tsari na musulunci? Idza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Ko in za ku sake su, ya zama ta yi tsarki, ta wanke, ta gama haila, ta yi wanka, sannan tukun ka sake ta saki ɗaya. In gidan akwai wani ɗaki, ka koma ciki ka bar mata wannan ɗakin. In babu, ka ɗauko fulanka ka zo masallaci ka bar mata ɗakin. Sannan ka ci gaba da aika mata kuɗin cefane kamar yadda kake bata da, har sai ta gama idda. Ba wannan ba ne tsarin shari'ar musulunci? Muna bi? To sai muka ce ba mu ba wannan shari'ar muke so ba, sai an ba mu dama mun yanke hannun ɓarawo. Dole sai mun dawo mun gyara zamanmu a ƙasar nan kafin wasu su ga darajarmu. Da kakanninmu tsoronsu ake ji, amma mu me yasa aka rena mu yanzu? Saboda ba tsoron Allah, ba adalci, ba gaskiya. Ya za mu zama haka? Muna cewa abin nan, muna faɗa abin da babu a zuciyarmu. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Muna cewa mu musulmai ne, amma wai abin da muke so kawai musuluncin ya mana shine ya ba mu kariya, mu ci ribar siyasar Najeriya saboda mu musulmai ne. Shi yasa kaga idan zaɓe ya kusa, sai kaga wa'azi ya canja. Wallahi tallahi Kiristoci za su ƙwace Najeriya. Su kuma su je can suna maganan Islamization. Duk munafukai ne. Duk ba tare ake zuwa a sace Najeriya ba. Ko ka taba ganin an kama wata badakala ta Najeriya wacce aka ce kawai musulmai ne suka yi ta, ba kiristoci a ciki? Ko ka taba jin an yi badakalar an cinye kuɗin, kiristoci ne kaɗai suka ci, ba musulmai ba? Duk inda ka samu maganar NDCC, ita ce sabuwa ko kasan su abin nasu ne masu nan murɗiya ne da shi. In ka faɗa sai aka yi ka gaban, ko ba haka ba? Saboda aka ƙyale su kawai, ai ta magu plus magu, eh? Ko ba gaskiya ba? So da ka ƙasan nan in muna so mu gyara ta, da mu da kiristocin, inda za mu gane, kowa ya tsaya ya koma kan karantarwar addinin shi. Karantarwar addini, karantarwar shari'ar musulunci ba akan wani ba, a kanka. Ai waccan shari'ar abin da ya sa muka kasa cin nasara a kanta kenan. Muna neman shari'ar musulunci ne amma akan wasu, ba akan mu ba. Tunda ba ma shan giya, to muna son shari'ar musulunci ce da za ta rufe gidan giya. Amma ba muna son shari'ar musulunci ne da za ta tilasta mana mu wa matan mu adalci ba. Ƙasashen da ake shari'ar musulunci, ka sa abin da ya fi wahala a wajen namiji? Auren mace ta biyu shi ya fi wahala a ƙasashen da ake shari'ar musulunci. A Saudi Arabia misali, auren mace ta biyu wahala ne da shi. A Malaysia, auren mace ta biyu wahala ne da shi. Saboda me? Saboda shari'ar musulunci. A Egypt, auren mace ta biyu wahala ne da shi. Saboda me? Saboda shari'ar musulunci. Mu kuma mun ɗauka shari'ar musulunci in an kawo ta kawai duk matar da ka gani kawai ke zo da kaza, shi kenan, Sai a shafa fatiha ka wuce. In ya so in ka ga abin nan kuma ka ce ka sake ta. Saki na da sauƙi a wajenmu, a wayancan ƙasashe kuwa saki matsala ce a wajenka, saboda sun sa dokoki da ya mai da saki sarahan jamilan ne, saki ne mai kyau ba na cin mutunci ba. Ha? Ko baka taba ji Alkur'ani ya ce sarrihuhunna sarahan jamilan ba? Ku sake ki su saki mai kyau. Ka san saki mai kyau? Ka sake ta akan gaba na idda, sannan kuma ka kawo kuɗin da suka kai sadakinta ko suka fi sadakinta, ka ce to wannan kuma saboda a dinga cin abinci kafin abin nan, sannan ka kawo mota a ɗauki kayanta. Ko ba kai ka tura mota aka ɗebo ba ne? Alaga ta wala. Kuma yanzu wai yanzu kuma wai ka ce a zuwa kwashe maka kaya a bar maka ɗaki. Sannan kuna da 'ya'ya ta tafi da su. A shari'ar Musulunci hadana ita ce kafala ce aikinka. Hadana shine kulawa da ɗawainiyar yaran, a ga sun yi bacci da wuri, sun tashi, sun ci abinci, sun yi wanka ko kaza da kaza. Wannan aikin uwa ne, in kuka rabu ita za ta tafi da 'ya'ya. Kai aikinka shine ta kawo maka bil. Awwal ya yi ciwon kai 7,000. Wannan karatun wance ya ce wannan karatun ko mata ne suka ziga shi. Ai akwai ranar da su kuma aka faɗi nasu matan sai ka ji suna malamin na ya cika goyon bayan maza. Abin da ya sa saboda mun ɗauka cewa karatu abu ne wanda zai ba mu daman mu bambance ko mu danne namiji ko mu danne mace. A'a, Musulunci adalci ne. Allah ya sa mu dace. Da haka a ƙarshe abin da nake cewa shine, yan uwa, lokaci yayi da za mu dawo da darajar Musulunci kamar yadda take a baya. Mu dawo da darajar Musulunci kamar yadda take a baya, ba ta hanyar hayaniya da kokuwa ba, ba ta hanyar zage-zage da makami ba, ta hanyar mai ayyukan ƙwarai. Mu riƙe musuluncin sosai, kamar yadda aka cewa Annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Mu sanya ɗabi'un kirki tun daga cikin gidanmu, mu wa 'ya'yanmu, matanmu ɗabi'un kirki, mu wa 'ya'yanmu ɗabi'un kirki, mu wa maƙotanmu ɗabi'un kirki, mu yi ɗabi'un kirki a kasuwancinmu, a sana'armu. Duka wannan sai ya dawo mana da matsayinmu na musulmai. A ƙarshe ina godiya gare ku da kuka bani kunnuwan saurare, ba don na isa ba, sai don kasancewan ku mutanen kirki ne. Allah ya muku albarka. Na gaya muku na ji daɗin ganin waɗannan fuskoki waɗanda na daɗe ban ga wasu daga ciki ba. Wannan kuma karatu da muka yi, Allah ya ƙara masa albarka. Wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka. Ku waɗanda kuke gudanar da masallaci, Allah ya shige muku gaba, ya ja hannunku ku ja jama'a zuwa ga aljanna. Malam Nura, na in ya kira ni nakan ce Malam Nura babba, domin shi ne ba in na shekaru ne ni ne babba, in na suna ne da kaza da kaza ni ne babba, amma in na imani da jajircewa ne to shi ne babba. Allah ya masa albarka, dukkan ku Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka nastaghfiruka wa natubu ilayk.